Wani gigitaccen tsoho wanda da a Amerika ne da 'yan uwansa sun taimaka sun kai shi gida na ajiyar tsofaffi, saboda duk gigin da zai yi yana da mutane a kusa da shi da za su taimaka masa. Amma a ce ka kai kwari ka kai gwauro, ba ka da aikin yi sai ƙoƙarin yadda za a yi Kano ta zama ta kama wuta, yadda za a ce wani bala'i ya zuwa Kano. Duk abin da kuke tunani na sharri akan Kano, Allah ya mai muku. Ba ma neman muku da sharri, kuma jagoranci na jihar Kano baya neman kowa da sharri. Aiki muka zo don mu taimaka al'ummar jihar Kano, kuma abin da muke a tsaye kenan. Kuma ba mu muka kawo kanmu ba, al'ummar jihar Kano ne suka kawo su, suka ce sun gaji da ku. Saboda haka suka kawo mutanen da ba su da manya-manyan ajihunai wanda za su iya saka wasu abubuwa. Ajihun gwamna ajihu ne kusan kullum wara-wara, kuma farar riga ya fi sawa. Duk abin da ya sa a rigarsa za ka gani mai ajihun. Ba babban ajihu yake yi wanda zai iya ɗiban kuɗin mutanen Kano ya cusa ba. Shi yasa yake cikin kwanciyar hankali. Saboda haka wannan rana rana ce muhimmiya ƙwarai da gaske, kuma ina taya Alhaji na Goda da sauran mutanen da suke jajirtattu, 'yan amanarsa, irin su Malam Nura, irin su Sanata, irin su Murtala Zawa'i, cewa wannan zumuncin da kuka kulla.